أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shi ne darasinmu na biyar a cikin wannan littafi mai albarka Sahih Bukhari, inda za mu tashi babun ya zo ya rabe mana alma'asi, sabo, min amrul jahiliyyati, ne daga al'amarin jahiliya. Mutum ya shigo yana musulunci wani abu wanda yake na daga cikin al'amarin jahiliya, wala yakunu sahibuha, amma shi wanda yi wannan abu bai zama kafiri ba, birtikabiha, dan ya yi shiga cikin wani al'amari na jahiliya, ma'ana wani lamari da ake shi kafin zuwa musulunci, bai zama kafiri ba, illa bi shirki, sai inda ya shirka. Da kaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda zancen manzo Allah tsira da amince Allah tabbata a gare shi yana cewa innaka imru'un, kai mutum ne, fika jahiliyatun, kana da al'amari na jahiliya. Wa qaulin lahi ta'ala, da zancen Allah ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, la baya gafarta mu wanda ya shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u, amma Allah na gafarta ma abin da yake kuma bayan haka wanda ba shirka ba kenan, kamar sauran laifuffuka ga wanda ya so shi ma. Laifin da ya zamanto kuma bayan shirka, zina, kisa, sata da sauran ɗabi'u munana, to Allah yana gafarta ma mutane shi, amma shi malamin sha wanda ya so. Kuma shi ma shirka, in dai mutum ran shi ba ya riga ya zo gargara ba ne, to idan mutum ya yi kalmar shahada ya shiga musulunci. Sai dai idan ran shi ya riga ya zo gargara ne, lokacin an riga an kulle mashi ƙofar musulunci, an kuma kulle ƙofofi duka na rahama a gare shi. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن واصل الأهدبي عن المعرور قال ya ce laqitu Abazarrin, na haɗu da Abazari bin rabzati, a wuri da rabzati, walaihi hullatu, shi ɗin nan yana da wani bargo, wala gulami hullatu, kuma shi ma yaron shi yana da wani bargo. Fasa altuhu, ya ce sai ya tambaye shi an zalika akan haka. Faqali ya ce inni sababtu rajulan, ni na zagi wani mutum, fa ayyartuhu, na aibata shi, bi ummihi, da mahaifiyarsa. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya da min Allah tabbata gare shi ga man ya ce ya Abazari, ya kai Abazari, a ayyartuhu bi ummihi, ka aibata shi da uwarsa, innaka imru'un, kai fa mutum ne, fi ka jahiliyatun, kana da al'amari na jahiliya. Ikwanukum khawlukum, ikwanukum yan uwanku ne, haulukum a gefen ku, ikwanukum ko yan uwanku ne, khawalukum a ƙarƙashin ku. Ja'ala Allah, Allah ya sanya su ta aidikum ƙarƙashin hannuwanku. Wa man kana aku, wanda ya dan uwan shi ya zamo ta yadi yana ƙarƙashin hannunsa, fali dimuhu, to ka ce da dan uwan nan naka min ma ya akulu, daga abin da zaka ci, wala libisuhu, kuma ka dinka ma dan uwan naka, daura mishi min ma libisun, daga abin da kai ma zaka daura. Kana da dan uwa, abin da zaka ci inda hali kai masa, abin da zaka daura na sutura shi ma ka daura masa, ka bashi. Wala tukallifu, kar ku kallafa ma musu ma la ma galibuhum, abin da zai rinjaye su. Fa in kallaftumuhum, in kuma ka san ka kallafa ma wani na ƙasa da kai ko wani naka abin da fi ƙarfin shi, annabi ya ce fa inuhum, ku taimake su. Babu wa in ta'ibatan min mu'minina tatalu fa asluhu bainahuma, idan jama'a guda biyu daga cikin mu'mini suka faɗa, ku kyautata, ku gyara tsakaninsu kuma sulhi. Fasan ma hum mu'minin, Allah ya mace su mu'minai. Saboda haka musulmai idan suna faɗa mu'minai ne, a daidaita tsakaninsu, a yi sulhi. حدثنا عبد الرحمن بن المبارك حدثنا حماد بن زيد حدثنا أبو أيوب ويونس عن الحسن عن الأحنف بن قيس قال يا ذهبت نات في الأنصر هذا الرجل، domin in taimaki wannan mutum. Falaki ni Abubakar ta, sai Abubakar ta da ni faƙale ce aina turidu, ina kake nufi? Qultu, na faɗa, ansuru hadha rajula, ina son taimaki wannan mutum ne. Kale ce irji, ka koma, fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina ji manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi ya kule yana faɗa, idan ta qal muslimani, idan jama'u guda biyu suka haɗu, bai sai fihi ma da takobinsu, falaqatul, wanda ya kashe, wal maqtulu, da wanda aka kashe, duka finnar, suna cikin ta. Fa qultu, na faɗa, ya rasulullahi, Ya manzan Allah, hadha qatil, wannan fa shi ya kisa, amma bal maqtul, to me laifin kulawan wanda aka kashe? Kale ce innahu kana harisan, shi ma mai kwaɗayi ne alaƙatar sahibi akan kashe ɗan uwansa. Shi ma da ya samu dama da ya kashe ɗan uwan, dama ne bai samu ba, saboda haka dukkan su ƴan wuta ne. Amma wannan banda inda yake nuna cewa kana zaune mutum kamar yadda ta'addanci ke yawo, sun ɗan ta'adda zai kashe ka, sai ka ɗauko makamanka Allah ta ka kashe shi, a wannan baka daga cikin wannan jawabi da annabi ke yi. Wannan kenan. Babu ya zo da zulmun duna zulmin, zalincin da yake kuma bayan zalunci. Haddasana Abul Walid qala haddasana Shubatu ha huwa sanadi isnadi ya juya zai magana wasu shehanai wanda ba su daga cikin waɗannan su Abul Walid da Shu'ba. Qala ya faɗa wa haddasani Bishr bin Khalid Abu Muhammad al-Askari qala ya faɗa haddasana Muhammad bin Jafar an Shu'bata an Sulaimana an Ibrahim an Alqamata an Abdullahi qala ya faɗa lamma nazalat, yayin da aka saukar da allazina amanu wanda suka yi imani wala yalbisu imanahum, ba su cuɗanya imanin su bi zulmin da zalunci, kaga shirka kenan. Qala ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai sabon manzo Allah tsira da aminci Allah suka tabbata a gare su suka faɗa ayyuna lam yuzlim, wane ne daga cikin wanda bai zalunci? Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah mai girma da kuka saukar da inna shirka la zulmun azim, kaga shirka shi mafi zalunci babba. Babun alamatul munafiki, alama na munafiki. حدثنا سليمان أبو ربي قال حدثني إسماعيل ابن جعفر قال حدثنا نافع بن مالك ابن أبي عامر أبو سهيل عن أبيه يا سوق بابنش عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم عن سوق من الله إلى جامع الله تبتا غيشي قال فدا آيات المنافق، آية المنافق ثلاث uku ne. Idza hadasa kazaba, idan zai magana shi munafiki za ka ga ƙarya zai yawa. Wa idza wa'ada akhlafa, idan kuma yi alƙawari sai ga ya saba. Wa idza atumina, idan kuma aka amince mishi hana sai ya haici. So da ka shi munafiki inda ake gane mutum munafiki ne abu guda uku ne. Na farko, in zai faɗi magana ba zai faɗi gaskiya ba, duk abin da zai faɗa ƙarya zai yi. Sannan kuma idan aka alƙawari shi sai ya saba, ba zai taɓa yadda ya cika wani alƙawari ba. To shi ma haka mutum na haka ɗabi'a ce ta munafunci. Kuma idan aka amince mishi akan wani abu aka yarda da shi sai je ha'inci. Allah ya kiyaye mu. حدثنا قبيصة بن عقبة قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله بن عمرو أن النبي صلى الله عليه وسلم من ذا الله إلى دامن شاء الله اشتبتا غرشي قال فا arba'un, abu guda huɗu, man kunna fihi, wanda ya kasance a cikin wannan abu guda huɗu, kana munafiqan, ya zama munafiki ne shi khalisan tsantsa. Kuma kana fi khaslatun, wanda ya zama kuma yana ɗabi'a min wanda daga cikin su, kana fi khaslatun minan nifaqi, ya zama yana da ɗabi'a ta annamimanci, hatta ya da sai ya ƙyale ta. Annabi ya ce idza tumina, idan aka amince mishi wannan khana sai ga ya haƙinci. To muka ga mutum naka munafiki ne. Wa idza hadasa, idan kuma zai magana kazaba sai ga ya ƙarya. To muka ga mutum naka shi ma munafiki ne. Wa idza ahada, idan kuma ya alƙawari gadara sai ga yaudara, to shi ma munafiki ne. Wa idza khasama, idan zai rigima kuma fajara sai ya nuna lalacewa. Saboda haka in ka ga mutum na ɗabi'a haka to munafiki ne. Ta ba a Shubatu ya bibi wannan hadisi an da amashi ga amashu. Babin ya zo na qiyamul lailatul qadri, kayi qiyamul laila a lailatul qadri min al-iman, yana ga imani. Haddathana Abul Yamani, wannan Abul Yamani daga cikin shi annabi Imam Bukhari. Qala fada habarna Shubatu qala haddathana Abu Zinad an Arij an Abi Hurairah qala fada qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata ga shi fada man yaqum lailatul qadri imanan, wanda ya miƙe a lailatul qadri yana mai imani wa tisaban, yana mai tsururuwa, gufira lahu, za a gafarta mashi ma taqaddama abin da ya gabatar min zambihi daga zunubinsa. Saboda haka duk wanda kiyamar Ramadan, kiyamar da daren Lailatul Qadr, Allah ya bashi iko ya tashi wata ibada koda ta minti 5 ne, yana mai imani, yana mai miƙa wuyan shi ga Allah, to wannan an gafarta mashi laifin shi gaba ki da. Babu ya al-jihad, babun al-jihad min al-iman, babu ya zo bayani wannan jihadi yana daga cikin imani. Ka fita kai jihadi, kai yaƙi saboda Allah, yana daga imani. Jihadi ya kasu kashi kashi, akwai jihadi na baki, akwai jihadi na hannu, akwai jihadi na zuci. Yawwa, jihadi na baki shine ka wa'azantar, ka kira mutane zuwa ga Allah, ka nuna musu Allah, ka hana su ga abin da Allah ya hana su, ka umarce su da abin da Allah ya umarce su. Wannan jihadi na baki kenan. Sannan akwai jihadi na kafa da na hannu, shine a ɗauta kubba a je a yaƙi wanda suka ƙi ansa jihadin na baki. Idan suka ƙi ansa jihadin na baki, sai a yaƙe su da hannu da ƙafa. Idan ya ƙi, a yaƙe su da zuci. To sun ƙi kuma ba dama a yaƙe su da hannu da ƙafa. To a kaƙi abin da suke yi ɗin, Shi ma jihadi wannan kenan. Sannan kuma yi jihadi na huɗu shine ka yaƙi zuciyanka gabarin son zuciya, gabarin saɓon Allah. Shi kuma wannan shi ma babban jihadi ne. Babun haddasana Haramiyu ibn Hafsin qala haddasana Abdul Wahid qala haddasana Umaratu qala haddasana Abu Zur'ata ibn Amr Ibn Jarir qala faɗa samitu Abu Hurairah, na ji Abu Hurairah annabi sallallahu alaihi wasallam an suka manzo Allah qala faɗa in tadaballahu, Allah ya wajabta liman kharaja ga wanda ya fita fi sabilillah saboda Allah ya fita, la yakhruju, ba abin da ya fitar da shi illa imanin bi, sai dai imani da ni, wa tasdiqun bi rusuli, da gaskata ga manzannaina. Allah ya wajabta ya soyar an urji'ahu, ya ce zan an urji'ahu, zan mai da shi bi ma nala na da abin da ya samu. Na farko dai min ajirin ko lada da ya samu, zai samu lada, au ganimatun ko ganima, au arkila jannati, in kuma ya mutu zai ai shahada kenan, za a shiga da shi aljanna. Walau la ana ashuka ala ummati, ba domin kan tsananta ma al'umma na ba, ma ka atu khalfa sariyatin, da ban tsaya ba bayan wata saraya yaƙi kenan da annabi je bai tura. Walau waditu, zan yi burin anni cewa ni wa qutalu, a kashe ni fi sabilillah saboda Allah, summa uhuya, sannan a raya ni, summa qutalu, sannan a kashe ni, summa uhuya, sai a raya ni, summa qutalu, sannan a kashe ni. Annabi ce zan ta burin ana kashe ni, ina tashi, ana kashe ni, a raya ni in je yaƙi a kashe ni, a raya ni in je yaƙi a kashe ni, a raya ni in je yaƙi a kashe ni. Saboda haka, saboda falalan zuwa yaƙi da daraja da shi shahidi yake samu wanda aka kashe a wurin yaƙi. Babu ya zo ta ɗau'u na filfili ga ƙiyamar Ramadan, ƙiyamar Ramadan min al-imani, yana daga imani ka tashi kai na filfili a cikin ƙiyamar da Ramadan cikin dare, wani yana daga imani. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذا الله تيرا da aminci Allah tabbata a gare shi kala faɗa man kama Ramadana, wanda Ramadana ya tsaya imanan, yana mai imani, wa tisaban, yana mai tsoro ruwan lada, gufira lahu, an gafarta mashi ma ta kaddama abin da ya gabatar min zambi daga zalibinsa. Babun ya zo na somo Ramadan, azumin wata Ramadan, itisaban, kana mai tsoro ruwa, mai imani, yana daga imani. حدثنا ابن سلام قال أخبرنا محمد بن كديري قال حدثني يحيى بن سعيد عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال فدا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذا الله إلى دامين الله tabbata gare shi ya faɗa man sama Ramadana, wanda ya azumin watan Ramadan imani, yana mai imani, wa tisaban, yana mai tsoro ruwan lada, gufira lahu, an gafarta mishi ma ta kaddama abin da ya gabatar min zambi daga zulminsa. Wannan kenan. Idan watan Ramadan ya zo mutum ya tsaya har ya azumin watan Ramadan, to wannan yana daga cikin laifinsa da ya gabatar daga wancan Ramadan ɗin zuwa na Ramadan ɗin an gafarta mishi. Daga azumi zuwa azumi gafartawan zunubi ne, daga sallah zuwa sallah gafartawan zunubi ne, daga alwala zuwa alwala gafartawan zunubi ne. Saboda haka mun gode ma Allah da Allah ya sanya mu cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ba mu wannan rahusa, ya ba mu wannan garabasa. Allah ya sa mu cika da imani. Babin ya zama addini yusrun, addini mai sauƙi ne. Wa qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, da zancen manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce habbu dini lillahi, mafi soyayyan addini ga Allah al-hanafiyya, ta hadini Hanafiya as-samhat, wanda yake mai sauƙi, addini da karkace ma bauta ma wani abin da ba Allah ba. Wannan kenan. Kuma addini mai sauƙi shine addinin Annabi Ibrahim da Allah ya ɗauka gadar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. حدثنا عبد السلام بن مدهري قال حدثنا عمر بن علي عن معن بن محمدان الغفاري عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أبدا إن الدين الدين يسر من ولا يشاد الدين أحد, ɗaya bai tsananta ba ga addini illa galiba sai addini ya rinjaye shi. Fasaddidu, ku yi katari, wa qaribu, ku kusanta, wa abshuru, ku bishara, wasu inu, ku taimako bil gadwatin da a safiya, wa rahatan da marice, ku nemi taimakon Allah a safiya da marice, wa shay'in da wani abu min jilisin daga tafiyan dare. Babun as-salatu min al-iman, sallah na daga imani. Qaulin Allah ta'ala, da zance Allah ta'ala, wa ma kana Allahu li yudhi'a imanukum, Allah bai zamo ba da zai tozartar da imanin ku, wato ma'ana sallan ku kenan. Yani abin da yake nufi salatukum, sallan ku inda albayt, a nan ɗakin Kaaba. حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا زهير قال حدثنا أبو إسحاق عن البراء عن النبي صلى الله عليه وسلم an so kuma Allah tsira da aminci Allah shi tabbata a gare shi, kana ya zama awwala farkon ma qadimal Madinati da ya gabata zuwa ji Madina, manzo Allah na zalla sauka ala ajdadi a bisa wurin kakanninsa ne.
Aw qala, ko kuma ya faɗa a kawali a bisa kawanninsa, min al-ansar, daga lansarawa, Abu Ayyub al-Ansari ke. Wa annahu, cewa shi salla, annabi yayi sallah qibala al-bait al-maqdis, sasannin baitul maqdis, 16 sharan, wata 16 annabi bayan ya je Madina kallon baitul maqdis, aw 17 shaharan, ko wata 17. Wa kana, ya zama yujibuhu, amma yana ƙayatar da annabi, an ta kuna qiblatuhu, al-qibla shi ta zama qiblatul baiti, al-qibla ce ta baitul ta Makka. Wa annahu, cewa shi sallayi sallah awwala salatin, farkon sallah, sallah hadi sallaci ta yana mai kallon Makka, salatul asr, sallar asr ne annabi. Ana cikin yi sai Allah ya umarci shi sallar asr cewa a juya a kama kallon a Ka'aba, sai annabi ya juya. To a wannan lokaci sallar asr ne. Wa sallama hu qaumun, wasu mutane da dama, sallar mutane da suka yi sallah tare da annabi. Fakara rajulun mimman sallama hu, sai wani mutum ya fita daga cikin waɗanda suka yi sallah da annabi ɗin na sallar asar, fa marra, sai ya cudi ala ahli masjidin, a sama abuta wani masallaci, wa muraki'una, suna masu sallah. Fa qala, ya ce ashhadu, na shaida, billahi, ga Allah, laqad sallaitu, yanzu na yi sallah ma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, gabala makkata, sasannin Makka da kallon Makka. Fa daru, sai suka kiwa, kama hum qibala da baiti, kamar yadda suke a sasannin Ka'aba. An gane ku, ana gaya musu suka juya. Kaga wannan ba ƙaramin tasdiki ba ne, ba ƙaramin imani ba ne. Lokacin da kana zaune kana sallah kawai a ce maka an canza alƙibla an kuma kaza, ba tare da kai bincike, ka juya kawai. To kaga wannan shine sai sa ka ji Allah ya ce wa in kana la khabiratun illa ala allazina hadallah. Juya wannan daga Baitul Maqdis zuwa kallon Ka'aba abun ya girma sai ga wanda Allah ya shirya. A Misawi yana faɗin, Jilani ya faɗi da kartar da jama'a ton jama'a da dama sun yi da kan haka, wasu da dama sun bar musulunci saboda wannan juyawa da aka yi. Sun ga abin kamar ana yawo da musulunci kenan a tunaninsu. Saboda haka waɗanda suka juya ɗin nan abin a jinjina musu ne saboda ƙarfi na imaninsu da tasdiƙinsu da tasliminsu. Wa kanat yahudu, su kuma Yahuda sun zamo kada ajabuhum, ya ƙayatar da su, yana ƙawatar da su, idza kana yusalli, idan annabi yana sallah qibla Baitul Maqdis, yana kallon Baitul Maqdis, wa ahli kitabi, da ahli kitabi. Falamma walla wajahu, yayin da annabi ya juyar da fuskansa qibla da baiti, sannan Ka'aba, an karu zalika, sai suka kama inkara haka. Qala Zuhairu haddathana Abu Ishaq al-Libra'i fi hadisi hadha annahu, cewa shi mata ya mutu ala qiblati, yana mai kallon alqiblan Baitul Maqdis, qabla an tuhawwala, kafin a juya ta, qabla an tuhawwala rijalun, ya kafin a juya a koma a kama kallon alƙiblan Makka, mutane da dama sun mutu, wa kutulu, wasu kuma an kashe su suna kallon Baitul Maqdis. To falam na ba mu sani ma na qul fihi, me zan faɗa a gare su ba. Sun ibadarsu da suke ita yi da suna kallon Ka'aba ma Baitul Maqdis, har mutuwa ta zo musu ko a kashe su, ba a riga an juya ana kallon Maka ba, ya ibadar take? Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah saukar, wa ma kana Allahu liyudi imanukum, Allah bai zamo da zai cutar da imaninku ba. Babun ya zo mana usul islamil mar'i, kyawun musulunci mutum. Qala Maliku, Maliku ya faɗa, habarni Zaid bin Aslam anna Da bin Yasar akhbarahu, ya bashi labari, anna ba sai idil kuri, kaga ba sai idil kudiri, akhbarahu, ya bashi labari, annahu, cewa shi sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zama da Allah ila da aminci Allah tabbata gare shi, kule na faɗa, idza salama al-abdu, idan ba ya musulunta, fa hasuna islamu, ya kyautata musuluncin sa, yukafirallahu anhu, Allah zai kankare mishi kullu sayyi'atin, dukkan mummuna kana da ya zamo zalafa ya dashi ta. Idan mutum ya musulunta, duk wani mummunan zunubi da yi, Allah zai gafarta mishi. Wa kana ba da zalika, ba kuma al-qisas, sai a kisasi. Wannan kan in ya zalunci wancan ko ya sari wancan ko ya ci wancan, to wannan sai a dawo a kisasi. Alhasanatu, ita kuma kyakkyawa idan yayi, bi ashar misali, za a bashi gomanta, ila sab'a mi'ati li'ifin, za a ita ninninka ta har zuwa yanki 700. Kyakkyawa guda ɗaya za ka yi amma Allah baka lada 10. To daga lada 10 nan Allah zai ta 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 har zuwa ninki 700. Wani kuma a'a, daga ɗayan nan har adadin biliyoyi, ya danganta yanayin imanin mutum da yanayin ikhlasinsa. Wani zai yi sallah nafila, zai yi raka'a biyu, amma ya fi wanda zai yi nafila raka'a 100,000 lada saboda ikhlasinsa. Wani idan ya ibada, ladan da za a bashi sai a tattara, sai ya fi yawan dubban mutane su zo su ibada ladan da za a ba su. Misali, ladan ibadan malami ba za a haɗa ta jahili ba, ladan ibadan wali mumini ba za a haɗa shi da sauran ibadan musulmai ba, ladan ibadan annabawa da siddiƙai da shuhada'i, ladan da ake ba su in suka yi sallah ko suka yi nafila ba za a haɗa shi da Ladan da ake ba su wasu ba. Wani yana da za a tanninka mai gwargwadon yanayin ikhlasinsa. Yanzu misali muka duba, mutum idan ya je masallacin Ka'aba ya je nafila raka'a biyu, ka yi a nan masallacin da kake a sasannin ƙasan duniya sai kai masallaci, sai kai nafila raka'a 1000 sannan za ka mushi. Kaga a nan akwai bambanci. To haka Allah ke ninninka sakamako na yanayin imanin mutane da sauransu. Shine wasayyi'atu, idan kuma mutum ya mummuna bi misliha, za a sakan ka mashi da misalanta, illa an yatajawaza Allahu anha, sai dai Allah ya kitare akan ta, bai magana akan ta ba. حدثنا إسحاق بن منصور قال فدا حدثنا عبد الرزاق قال فدا أخبرنا معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة سوق أبي هريرة قال فدا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زال فدا إذا حسن أحدكم إسلامه، idan ɗayan ku kyautata musuluncin sa, wa kullu hasanatin, kowace kyakkyawa, ya amalu hadi aikata ta, tukutabu lahu, za a rubuta mashi bi ashri amsaliha, za a bashi 10 lalada misalanta, ila sabi mai ati lifi, zuwa ninki 700. Wa kulli sayyi'atin, dukkan mummuna kuma, ya amalu hadi ya aikata ta, tukutabu lahu, za a rubuta mashi misalha misalanta. Kaga mun gode, idan kai lada kyakkyawa aiki guda ɗaya, za a ranka maka ita zuwa 10 har zuwa 700. Amma idan kai mummuna ba za a nanninka ba, ita kuma a ɗayan nan za ta tsaya. To kaga wannan duka yana daga cikin mu'jiza na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya tausaya mana, saboda san da Allah yake manzon Allah ya sa kasance mu idan muka yi ibada kaɗan sai kaga an ba mu lada hannunki 700. Amma kuma idan kai mummuna ba za a ninka ta ba, haka za a batta sai ma an ɗau lokaci ba a rubuta ba, ana jira ka tuba. Idan baka tuba ba har lokacin faɗuwar rana yi, to shine sai a rubuta ta. Allah ya sa mu dace. A wannan karatu namu za mu tsaya a nan na Sahih Bukhari, sai Allah ya kai mu sati na gaba. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.